من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله kamar yadda aka gabatar, insha Allah za mu ɗora a cikin wannan sura mai albarka, suratul Hajj. Kuma na kyautan za mu tashi kamar aya ne ta 6 ko 7. Yawwa, aya ta 6 kenan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك بأن الله هو الحق وأنه يحيي الموتى وأنه على كل شيء قدير.
Na'am. Wannan sa'ata.
وأن الساعة آتية لا ريب فيها وأن الله يبعث من في القبور.
To, a ci gaba da kafa hujjoji da dalilai na samuwar Allah Maɗaukakin Sarki ga masu inkari, wanda suke inkarin samuwar Allah ko kuma tashin alƙiyama. Wannan ayoyi suna bayani ƙarara akan cewa Allah ta'ala samamme ne kuma wanzajje ne, sannan kuma ranar alƙiyaman nan tabbas ce, domin kuwa ga wasu abubuwa na zahiri waɗanda suka nuna yadda ainihin tasirin samuwar Allah da kuma yadda ake dawo da wanda ya tafi, wanda aka rasa, kamar yadda aka yi magana akan abin nan shuka da fitowan tsirrai bayan an yi ruwan sama, da kuma wato ainihin yadda Allah ta'ala ya halicci shi kansa mutum. To da yake mutane iri-iri ne, mun ga kaso na farko masu wannan nau'in inkari din su ne wato ainihin al'atba'u dhalina al-ghafilina atba'in kullu na'iqin, su ne ‘yan ko duk wanda inna ta'aura baba ne. Shi Allah ta ce wa minan nasu man yujadilu fillahi bighairi ilmin wa yattabi'u kulla shaytanin marid. Duk wanda inna ta'aura baba ne, duk ra'ayin da ya zo nasa ne, ba a barin sa baya. To irin wayannan ne yanzu nan sai a tafi da ra'ayinsu, a nuna musu cewa ai ma Allah baya nan, ai ma kaza, ai ma kaza, kuma sai ga wal iyad billah sun miƙa wuya ko sun yadda. Su ne a taba a kullu na'iqin. To sai Allah ta'ala ya ce zalika, wannan misalsalai da aka bayar nan baya na halittar ɗan adam da kuma fitar da tsirrai daga ƙasa, bi anna Allah huwal haqqu, dan kusan Allah shine gaskiya, ba kowa sai Allah. Allah ta'ala shine gaskiya, ba kuma kowa sai shi. Zalika ay alladhi dhakarnahu min amri al-ard wal insan, na abin da ya shafi ƙasa da yadda ake wato ainihin halittar ɗan adam, dalilin qati'un, yankakken dalili ne, bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya, alqa'imu bi zatihi, mawadaci da zatinsa, ta inda yake wato ainihin baya bukatan komai wajen kowa, kuma kowa yake buƙata a wajensa. Wala yaqumu siwahu illa bi qudratillahi wa iradati, amma ba wanda zai iya tsayuwa sai da kuduran Allah da ikonsa. Allah ra'ayi. Sai Allah ta'ala ya ce wa anna sa'ata atiyatun, sannan kuma alkiyama tabbas za ta zo. Wannan aya ta farko, karatun farko ya tabbatar mana da samuwar Allah madaukakin sarki. Karatu na biyu kuma ya tabbatar mana da alkiyama za ta zo, saboda yadda aka tafka ruwan sama, ƙasa ta tsiro ko ina, tsanwa shar kore, gwanin kyau. To shine wa anna sa'ata atiyatu la raiba fiha, ba kokanto a ciki, wannan ba kokanto a ciki. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, Allah zai tashi waɗanda suke cikin kabari. Za a yi busa kamar yadda ruwayoyi suka nuna cewa za a yi ruwa na tsawon lokaci, wanda yake wato ainihin wannan ruwan daga gare shi ne in aka yi busa sai mutane sai su bulbulo ta ko'ina, kaga mutane na bulbulowa suna kakkaɓa ƙasa a kawo kansu, sun halitta su ta cika, komai ya cika, sai mutane su bulbulo, sai maganan rumuniyan tashin alkiyama kenan. La hawla wala quwwata illa billah. Wa anna Allah yab'athu man fil qubur, Allah zai tashi wayanda suke cikin Kaburbura. Amma duk da haka, wa minan nasi.
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير.
Duk da haka a cikin mutane man yujadilu fillahi, akwai wanda ke jayayya dangane da al'amuran Allah bi ghairi ilmin, ba tare da ilimi ba, ba tare da sani ba, wala hudan, kuma babu shiriya ba na babu wani abu wanda ke haska masa hanya, da ka yake rigimansa da kaci. Su kuma wannan wani nau'i ne na mutane da aka ce ibara anil qada almudillina bi shattal asalibi. Su ne jagorori su kuma wannan wanda suke batar da mutane da dabarbari daban-daban, da sawa'un jagororin na addini ne ko na duniya ne, ko ba lura ba, jagororin addini ne ko na duniya ne, su yaudari mutane, su canza masu dai tusan sun sai da za su halakar da mutane da sunan addini. Wannan kuma gashi nan muna gani zahiri, addini ya zama kayan abin nan kamfen duniya, da addini ake kamfen duniya. Shatal asalibi kenan. Ko muna magana da wani ke cewa wasu yin aikin haji tare da su shehuwa ne da shehuwa ne, ga suna ta gaisa, suna ta tattaɓa hannu, sai ce ashe lalata can gida ake yi. Da shehuwa ne in ya fito sai ce shi ban ga shehuwa ne ba, sai a ce ai shehuwa ne, ala gafata mala, ala gafata mala. Ana gaggaisa, ana cin abinci tare, ana taɓa, ana komai, amma aka dawo gida sai kowa ya ja tawagarsa, ce ashe duk lalata duk gida ake mana ita. To kaga wannan bishiyar tala asalibi kenan ko yau ta wannan gefen, ko kuma wanda zai hawo mimbari ya zauna ya karanto aya da hadisi ya goyi bayan program ɗin kafirai. Program ɗin kafirai shine wannan mummunan tsarin na kafirci na wanda suke ce ma demokuraɗiyya ko wani mai kama da haka, wanda ya ishi duniya, duniya ma ta gaji da shi, ya dame ta, ya zama mata alaƙaƙai ko ina. Amma mutum ya hau mimbari ya zauna ya karanta aya da Qur'ani ya goyi bayan shi, har yana da ɗan takaransa a ciki. Ko ba lura ba, bishattal asalibi, batar da mutane hanyoyi daban-daban, banda su kuma masu propaganda. Duk inda ka buɗe rediyo propaganda, duk inda ka buɗe rediyo ko ka buɗe talabijin propaganda iri-iri. Ka san ƙarya ce, ai mata fenti fes kuma ta fita, har ka ji ranka ya koma wajen mutum na goyon bayan su. Saboda me? Saboda abin da ake ce ma sojojin baka. Sojan baka na aiki. Sojan baka na aiki. Tun ka ga ya zauna yana tsara magana kaman abin da cika wannan radda Allah ya tashi kama ka, zai kama ka da hujja. Wannan daɗin baki har ina ka je yana daɗin baki, yana magana kaman da gaske, kuma ya shi ma ya san ƙarya yake, wata buƙata yake so ya biya, wasu bukatu ne ake so a biya. Saboda haka sai a gina ƙarya, a yi mata fenti, a samo sojojin baka su ta magana har sai ka ji ka yarda, har sai ka ji gaskiya ne, kuma ba gaskiya ba ne. To shi ne wannan, shine ce wa minan nasu man yujadilu fillahi bi ghairi ilmi, wanda suke jayayya da Allah ba ilimi, ba wani littafin da ke haska musu hanya, da ka komi da ka. Yace ibara an alqadal mudillin, ana magana ne akan shugabanni masu batar da mutane bishatal asalibi, da wayo da dabarbaru iri-iri wanda za su karkatar da mutane. Wala kitabin munir, babu littafi mai haske. Anan cikin sharhi ya ce qala al-madiyun, al-madiyun su ne waɗanda suka abin duniya kawai shikenan, almadda abin duniya shikenan. Su suna rayuwa ne don abin duniya, a ci a sha, a ci banza, a ci wofi, a tara tarkace, shikenan. Madiyun kenan, wanda su ba ruwansu da lahira, kawai duniya kawai. Suka ce la dariqa ila al-ilmi wal ma'rifati illa al-hissa wa tajriba. Ba da za a mutum ya gane samuwar Allah sai in an sa hissi. Hissi shine kamar abin da zaka taba ka ji, ko ka ji da kunne, ko ka sunsuna da hanci, ko ka hannu. In ko duk wannan gaɓoɓin ba su iya tabbatar maka da samuwar Allah ba, to babu Allah. Shine alhis wa tajriba. Tajriba shine akai experiment, akai laboratory a gwada a fitar da wata natija, shine tajriba. Su to in ba haka aka yi ba, su a wurin su to babu Allah. Shi yasa suka kore samuwar Allah, musamman ƙasashen Turai. Musamman ƙasashen Turai su sun yi nisa wurin wannan, wato sun dogara ga hankali kawai, hissu wa tajriba, illa hissu wa tajriba. Qala al mithaliyun, akwai wasu kuma su ana ce musu mithaliyun, wato su ba madiyun ba ne, su abin da yafi damuwan su shine tunani. Thinkers kenan, free thinkers ake ce musu, wato yi to mithaliyun kenan, free thinkers. At-tariqu ila al-ma'rifa huwa al-aql wa kafa, hankali ne kawai.
Mutum zai tsaya da hankalinsa ya tunani ya ga cewa zai yiwu a ce akwai Allah saboda kaza da kaza da kaza, bisa hankali kawai. Su kuma diyun suna son su gwada ne su gani, su sai sun jaraba sun gwada, ko su yi experiment, su kai wato ai laboratory su gwada, ko kuma su taba ko su sunsuna ko su ji da kunnai sannan su yarda. Amma su wa'annan su suna ganin cewa kawai shi hankali ne kawai ke aiki, in dai abu hankali ya kore shi to ya koru. An lura ai, wanda shi kan shi hankali din yana daga cikin ayoyin samuwar Allah madaukakin sarki. Wani ɗalibi a aji, malamin suna koyan masa irin wannan madda din ta babu Allah, ai ya aka yi aka samu Allah, ai kaza ai kaza. To shine sai ɗalibin ya ce, ya ɗaga hannu, sai me tambayan ka? Ya ce gafata malam, kana da hankali? Ya ce yana da hankali. Sai ce yana ina? To sai ya shiga waige-waige. To in malam na da hankali to mu gan shi, in ko malam bai nuna mana hankalinsa ba to babu hankali. Saboda haka ya ce to in ko ka ce mana haka nan to kai ya tabbata kai baka da hankali. In ka ce ba Allah to ba hankali. Tunda muna ganin ayoyin Allah da tasirin samuwar Allah, kamar yadda muke ganin ayoyi da tasirin samuwar hankali. An lura ai, ya kamata wanda ya ce ba Allah ya nuna, sai ya nuna mana inda hankali yake shi ma. Ko ma rai a cikin jikin mutum, ina rai yake a cikin jikin mutum, ina za a taba a ji nan ne rai yake. Amma kuma ga mutum yana motsi, yana kai da kawo, yana hidimominsa, amma ina daidai ina ne in an taba nan ne ran yake ko? To idan wannan wanda kake ji kana gani kana tare da shi ba ka iya abin nan ɗinsa ba, to ina ga kuma wanda ya halicci wannan abin shi kuma, wanda ya halicci rai ɗin shi kuma. Idan ba za ka iya gano rai ba, to wanda ya halicci ran yayi kaɗan, kayi kaɗan ka gano ya yake, ko kuma kayi kaɗan ka ƙaryata bayana. Idan ba ka iya gwada hankali ba, to kayi kaɗan ka ƙaryata cewa babu wanda ya samar da hankali. An lura ai, hankali mahaluki ne, Allah ya halicce shi, ka kasa nuna shi kuma yana tare da kai. To yaya kuma wanda ya halitta, wanda ya halicci hankali din? An lura ai. To wannan shine. Saka cikin yan kalmomi kawai sai aka yi defeating ɗinsa, sai ga malam ya kiɗime. To ya gani.
Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa amma alquran, amma shi alqur'ani faqad qarrara bi wuduhin, alqur'ani shi ya tabbatar qarara anna masadir al-ma'rifati thalatha, hanyoyin da ake sanin ilimi, hanyoyin da ake gane abu guda uku ne. Guda uku ne. Na farko at-tajriba, irin wannan abubuwa din na gwaji din, mutum ya shuka ya ga ta fito, ko yawwa, ya shuka wake ya fito da 'ya'yansa sama, ya shuka gyaɗa ta fito da 'ya'yanta ƙasa, ya matsi mai wurin wannan, ya matsi mai wajen wancan, ko kuma wani mai kama da haka nan. To wannan kaga wannan kamar tajriba ne, tajriba ne. In ba Allah to aka haka aka wannan ƙwayoyin da ba su da hankali, wannan ya ƙasa, wannan ya sama, tunda ba su da hankali. Gyaɗa sai ta ƙasa ta zuba 'ya'yanta, wake yiwo sama ya zuba 'ya'yansa. Haka ne? Yau to shi ne. Haka kamar irin su rogo da su doya da sauransu, kaga su duk ƙasa suke. To akwai wani kuma shi sama yake, kamar abarba ita kuma sama take, kattin kattin 'ya'ya ma suna rataye a sama. To ka gani, to wannan tarjima kenan. Sai al'aqal, hankali. Alqur'ani yana amfani da hankali. Idan babu kaza ya za a yi kaza ya samu? Hankali kenan ko? Yawa, idan ba kaza ya za a hankali ya samu? Ya za a yi a samu ɗa babu ma ba alaƙa tsakanin mace da namiji a samu ɗa? Na'am, an taɓa yi wannan, mu'ujiza ce ita khasatan ta Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Amma sauran al'umma ya za a yi a samu, ya za a yi mutum ya sai raguna da tumaki ya ɗaura waɗannan, ya ɗaura waɗannan, ya ce kuma yana son daga baɗi su ƙaru, kowane kuma da kejin su? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. A hankali kenan. Hankali ya nuna sai an haɗu sannan sai a samu ƙaruwa. To shine. To da irin wayannan misalsalai din, la'annal insana aynan tara wa aqalan yudrik. Shi mutum ido ne da kuma hankali, yana gani da ido, hankalinsa kuma na fasarawa. Ce to wannan abin kutun da haka ne, to haka ne. An gani? Abubuwa guda biyu kenan. Na uku alwahayu, sai wahayi. Yawwa, sai wahayi. Shi kuma wahayi shi fitila ne, shi kuma shi ke haska maka, shi ke haska maka. Misali kaman giya, wal iyad billah, da aka tsima ta, wanda suka tsima ta za su ganta ga ta nan ba ta da bambanci da fura.
Kila ma aka ɗan zuba suga ko ƴar zuma a ji zaƙin sa ko? Yawwa, kila a ɗan ji zaƙi in aka zuba ɗan zuma misali ko ɗan suga. To amma sai wahayi ya zo ya ce maka wannan abin ba daidai ba ne. Wannan akwai cutarwa a ciki. Akwai cutarwa a cikin giya. Sai kuma a sha ɗin sai hankali ya nuna akwai cutarwa ɗin. Wato shi wahayi shi ke haska, baka iya gane me yasa aka ce wannan haram ne, me yasa aka ce wannan halal ne, baka iya ganewa. Me bambancin naman sanuwa da naman alade in an yanka aka aje? Babu. To amma wannan haram ne, wannan halal ne. To wahayi ne zai gaya maka wannan haram ne, wannan halal ne. Yawwa, tajriba kuma inda zaka ɗauko abin nan kai tajriba, in ka auna kowane nama zaka ga abin da yasa aka ce maka haram ne. Al misali, a cikin naman alade akwai abin da suke ce ma adduratu sharitiyya. Akwai wata tsutsar da wuta, zafin wuta bai kashe ta, dan an dafa an dafa ba bai kashe. Saboda haka masu cin naman alade suna da kasadan kamuwa da dudutu sharitiyya wata ke shiga cikin hanta ta ɓata hanta, mutum ya mutu. An lura ai, saboda ita zafin wuta dafuwa ba ta kashe ta. Wani ikon Allah, ita kuma zafin wuta bai kashe, yana cikin naman alade, amma ga kitse, ga kyau, ga kuma aka suka ce wai yana da daɗi. To amma kuma gashi, to in banda wahayi wa zai ce maka wannan haram ne ka yadda, alhali ba bambanci? Yawwa, to shine addu'ar shari'a. Sannan kuma na biyu, tasirin shi nama din, tun da ya zama na wayanda suke cin naman alade zaka iske mutane da ba su da kishi saboda halayya irin ta alade. Alade bai da kishi, yana tsaye sai wani ya zo ya tara da matarsa, bai damu ba, kuma gashi kazami. To wannan tasirin shi kuma yana ciruwa daga abin nan da jikin nama din zuwa tasiri zuwa jikin mutum. To amma wahayi ne kawai zai gaya maka wannan, amma ba laboratory za ka gane wannan ba. In ma ka gano dutu shari'a a laboratory, to sauran wannan tasirat din sai dai wahayi ya gaya maka. Saka hanyoyi guda uku: tajriba, hankali da kuma wahayi. Saboda kana bukatan wahayi, kana bukatan wahayi. Waccan matar da ka gani kana so kaman ka mutu, haka na cewa in ba ita ba sai dai rijiya, sai ka faɗa rijiya. To wahayi ya ce kuna da alaka da ita ta jini wadda ta haramta a yi aure tsakaninku, ya za kai? Amma in ba wahayi ba shikenan, in ba wahayi shikenan. Wahayi shi ke nuna wannan haram ne, wannan halal ne, wannan daidai ne, wannan ba daidai ba ne. Saboda haka muna buƙatan wahayi. Masu cewa mana ba mu buƙata addini ko ba ruwanmu da addini, kaga inda suka kai mu ai. Kaga inda suka kai mu, komai ya rikice, komai ya rikirkice, mu'amalar kuɗi ta rikirkice, mu'amalar dangantaka ta rikirkice, zamantakewa ta rikirkice, matsalolin tsaro sun rikirkice, an shiga halin kakanika, tarbiyya ta lalace, shi komai saboda ba wahayi, an ba a sa wahayi cikin al'amarin ba, an dogara ga hankali. A ga duk abin da kaga mai kyau ne sai ga to mai kyau ne, bari a yi. Duk abin da aka mai daɗi ne sai a ci shi mai daɗi ne. Ƙarshe sai abin ya dawo da matsala. To amma in wahayi na sa baki, to ba a faɗa cikin irin wannan. Ka gani? To shine ce wala kitabin munir, ba littafi mai haskaka mishi, shine wahayi din. Da anna Allah bi kulli shay'in alim. Wa hadhihi al-aya jama'at al-masadir ath-thalatha. Ita wannan aya ta hada abubuwa guda uku, masdari guda uku. Fal ilmu ishara ila tajriba, ilimi shine wannan experiment din, tajriba kenan. Wal hadayu ila al-aqli, shiriya kuma ta nuna hankali, don shi ke nuna wato ainihin wannan kaza ne, wannan kaza ne, ya mayyaze baki da fari, da mai zaki da mai ɗaci. Wal kitabul mumayyiz huwa al wahyu, sannan shi kuma littafi shi zai nuna wannan mai zaƙin halal ne, wannan mai zaƙin haram ne. Duk gasu da zaƙi amma wannan haram ne, wannan halal ne. Ko duk gasu da ɗaci, wannan magani ne, wannan cuta ne, wannan kuma sai wahayi ne zai nuna wannan. To shine sai ke cewa kuma thani atfihi.
ثاني عطفه ليضل عن سبيل الله، له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة عذاب الحريق.
Shi wannan da ke jayayya da Allah madaukin sarki, ba littafi ba wata shiriya a hannunsa, thani atfihi, yana wato juya kai ko wuya ko sasanninsa, ma'ana girman kai, yana tafiya ta takama, yana girman kai, yana nuna isa, yana nuna isa, shine thani atfi aljanib aw raqaba, ko yana jujjuyawa alaman girman kai, Ko kuma yana karkada kai, ko yana ɗaga kai ƙasa yana ajewa. Sannan itfahu lawa janibahu aw raqabatahu. Wannan ɗabi'an masu isa, wanda suka isa kenan. Masu isa suna da abubuwa da suke, abinda ake ce ma body language, wato harshen jiki, harshen gangan jiki. Akwai abinda mutum zai yi da gangan jikinsa a gane wani abu yake nufi, ko? Yawa, kamar fada sarki, in sarki ya ja amawali, me yake nufi? Ai duka. Yawa, duka kawai. Yawa, idan sarki ya kau da kansa, yana magana sai kau da kansa haka, ya dubi wani waje. To shi ma akwai su masu karanta language ɗin fada, sun san me sarki ke nufi. Duk motsin da sarki ya suna fasarawa, sun san me yake so. To shine ake ce body language. To haka nan duk al'ummomi suna da irin wannan. Turawa ne, Larabawa ne, kowa da irin nasa al'ada wanda in yayi wani motsi kaza yake nufi. Shine sani itfi li yudilla an sabilillah, don ya batar da mutane daga hanyar Allah madaukakin sarki. Yana yi ne don ya batar da Allah, don ya batar da mutane daga hanyar Allah. An sabilillah, lahu fid dunya khizyun, mun tanada masa kunya a nan duniya. Wato mana ba zai nasara ba, ba zai nasara ba. Wato masu taka ma addini burki ba za su yi nasara ba. Masu zuwa da abin nan propaganda domin bata addini ba za su yi nasara ba. Da suna yin nasara, malam, da sun yi nasara, addinin nan da yanzu baya nan. Malam, shekara 1000 ba wasa bace. Shekara 1400 wucewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, da wannan karni musamman na farko zuwa yanzu shekara 1400, babu wata rana da ba yaƙa addinin nan ake ba da ƙarfin tuwo ta kowane abin nan fuska. Almisali, an yi rigingimu, su kansu sahabban tsakankanin su sun yi rigingimu irin nasu. Sannan shi wanda ya jagoranci rigima tsakanin sahabbai shine Muawiyah bin Abi Sufyan, wanda yayi abin da yayi har ya kai addinin inda ya kai shi, wanda ya bada dama Tattara suka shigo, Magul suka shigo, suka yi barna, suka kashe miliyoyin al'umman musulmi, suka rusa gidaje da masallatai da wuraren ibada. Amma kaga addinin nan bai bace ba, yana nan dai ana yi, yana nan ana yin sa. Sannan kuma aka zo, Turawa suka zo suka yi nasu mulkin mallaka din, suka yi kisa, suka yi haramci, suka yi duk abin da za su iya yi na shafe addinin nan, amma bai iya yiwuwa ba, bai iya yiwuwa ba. In ka karanta tarihin mulkin mallaka a ƙasashen musulmi, za ka ji tausan al'ummar musulmi, za ka ji tausayi ba kaɗan ba. Kan misali, kamar Algeria nan kwana-kwanan nan, Algeria kamun su kwaci kansu daga hannun Faransa, sai da suka rasa sama da mutum miliyan 1. Ana ce mashi baladun miliyan shahid. A Libya lokacin Umar Mukhtar, sai da suka karar da kowa, kusan ba kowa ba komai a Libya. Sai da suka karar da komai, ta inda ya zama na hatta abincin mutane ana kwashewa ne a zuba rijiya, a mai da buhunan suminti a zazzaga ciki ta yi dankari a ciki. Ana raba mata da maza don kar su haihu. A Palestine ɗin nan yanzu maganan da ake, ana raba mata da maza, a ɗaura mutum shekara 40, 50, shekara rai da rai. Amma a haka ba a daina haihuwa ba, addinin ba a daina kiran sallah ba, ba a daina yin sallah ba. Yanzu haka magana da ake, masallatai suna nan ana sallah, ana ibada. Bosnia Herzegovina, abin da aka yi, wanda suka rutso wancan lokacin 90s sun san abin da aka yi a Bosnia Herzegovina. Bayan an kashe iyaye, an yanyanka, a yanka yaro, a tarbi jinin a ba uban ya sha. A ɗauko mutum saboda shi musulmi ne, a aje ɗiyarsa, a yi mata fyaɗe a gabansa, a sa bindiga ga kansa, in ya kyafta za a harbe shi, ya gani da idonsa, matarsa ko uwarsa ko ɗiyarsa. Haka ba kai a Bosnia Herzegovina aka karkashe mutane, 'ya'yan musulmi ƙanana yara wanda an kashe iyayensu, aka kwashe su cikin bas bas wajen guda 40, aka cika, aka tafi da su Turai, aka kiristantar da su har yau. Amma yanzu a Bosnia, in ka ga tsare-tsaren makarantun addini, ka ga yadda ake aure, ana aure jama'i, a haɗa mazaje aure da mata, ka ga irin yadda ake bukukuwa, ka tabbata ba a taɓa yin wani abu ba, wani abin taɓa faruwa. Addinin nan na Allah ne, addinin nan na Allah ne. Mu ma nan da suka zo suka yi mana mulkin mallaka, irin abin da suka yi mana, irin kashe-kashen da suka yi, irin wato ainihin wahalar da mutanenmu da suka yi, suka dakatar da aikin addini, suka dakatar da shari'a, suka mai da addinin baya. Kullun yaƙi suke, To yanzu dai kuma dai ba dai na za su yi ba. Wala zaluna yuqatilunakum hatta yardunukum hatta yardukum an dinikum in sada'u. Ba su bari ba, suna nan suna ta tayi. Ko kwanan nan sun bullo da wani shiri a wani, akwai wata tasha wadda ake cewa Arewa ne sunanta. Eh, ita tana yakan almajirci ne da auren mata huɗu. Ana nuna gidajen masu mata huɗu ana da matsaloli da ƙarancin abinci da rashin adalci da zalunci. Ana nuna wannan makarantun allo ana dukan yara suna jina-jina, ana cin zarafinsu saboda kawai duk kuma makirci ne, ba wani abu ne ko lura ba. To wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirina. To ka gani, ala ayi halin. Eh, to shine Allah ta'ala ya ce wayannan masu batar da mutane, aiki ba su da wani aiki illa su batar. Wa nudhiqu yawmal qiyamati azabal hariq. Wanda yayi wannan sanadiyan bacewar mutane da karkatar da su daga hanyar Allah, ba abin da yake tana da kansa illa azabar sa'ir, illa azaba mai radadi ta ƙuna. Eh, ai inna jidalahu bighairi ilmin yu'addi ila dhalali an tariqis sawi. Jayayyansa, gardandaminsa, cece kucensa, propagandansa, duka suna kaiwa zuwa jahannama ne. Sai Allah ta'ala ya ce
ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika, wannan azaba ta ƙuna da zai shiga shi wannan da ke jagorantar propaganda da kuma wato batar da mutane daga tafarkin Allah, bima qaddamar yadaka, da ce masa abin da hannayenka ta gabatar ne. Kai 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 abin da aka yi maka. Yawwa, za a kai shi jahannama a gasa shi da wuta, a kuma gaya masa dalilin da yasa ake gasa shi, cewa dalilin da yasa aka gasa shi saboda wannan dalili kaza da kaza, ga abin da yi. Allah ta'ala ya ce zalika bima qaddama yadaka wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid. Allah ba mai zalunci ba ne ga bayi. Allah bai zalunta bayinsa. Inna Allah la yazlimu an-nasa shay'an walakinna an-nasa anfusahum yazlimu. Allah baya zalunta mutane, mutane ne suke zalunta kawo kansu da kansu. Kuma haka yake, in an tashi alkiyama mutum da kansa zai makansa shaida akan cewa iya ya shi azzalimi ne, yayi kaza, yanzu yana neman afuwa. Ta an baro da neman afuwa ai, ko ba lura ba. Ba wani mutum face sai yayi makansa shaida da kansa cewa shi ya zalunci kansa saboda dalili kaza da kaza. Kowa sai yayi sai makansa. Wanda kuma ya samu tsira, to shi kuma zai gode ma Allah bisa tagomashin da aka yi mai na taufiki, akan cewa ya samu taufiƙin Allah wurin tsayuwa akan shari'a. Wannan kenan. To sai na ukun su, wa minan nasi.
ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابه خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه خسر الدنيا والآخرة ذلك هو الخسران المبين.
Wa minan nasi, kuma har wayo a cikin mutane akwai mai ya'budullaha ala harfin, wanda ke bauta ma Allah bisa raba kafa. Mu ce haka nan ko raba kafa. Eh, ya raba kafa. Eh, ala harfin ana wato ta wani gefe, wato yana nan yana gwadawa in daidai ne a ci gaba da shi, in ba daidai ba ne ham ya gaba kawai shi kenan. In ya ga yadda yake so ya yi daidai, in ba ga yadda yake so bai daidai ba, to shi ne. Wa minan nasu man ya'budullaha ala harfin, akwai wanda ke bauta ma Allah bisa raba kafa. Eh, li'amrin kana ya amaluhu, saboda wani abin da ke ransa. Wannan an samu da yawa. Lokacin da manzo Allah ya shiga Madina sallallahu alaihi wa alihi, shi Abdullah bin Salul ana gobe za a nada shi sarkin Madina. Sai kawai ana dala albadru alaina min thaniyatil wada'i, sai aka ce a jinkirta buki sai bayan bako ya shigo. Bukin nadin da ba a yi ba kenan. To daga nan kuma shikenan sai ya mai da abun gaba da kiyayya, cewa to shikenan shi ma sai tunda mutane nan suka shi ma nan yayi. Kullum mutane su ne mihwar, kullum mutane abin da suke goyon baya shine yake tabbata. Kun ga lokacin da manzo Allah ya zo mutane suka tarbe shi, hadda wanda ba su so sai suka bi. An lura ai. Haka kullum al'amari yake, haka kullum al'amari yake. Haka kuma duk lokacin da ake ƙoƙarin kawo sauyi da gyara da canji a cikin al'umma, in mutane ba su goyi baya ba, bai ba a samu yadda ake so. An lura ai.
Lokacin da mutane suka goyi baya, to sai abin ya iya yiwa, saboda Allah da mutane yake yi, ba da aljannu yake. Muna yana yi da aljannu suna nan ɓoye, amma dai mutane ba jagoranci. Saboda haka ake buƙatar mutane, ana buƙatar mutane wurin tabbatar da addini, ta inda za a cin masu, a sanar da su, a gaya masu, a yi masu propaganda, a kira su propaganda na addini. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiya, ba faɗa tsakanin Quraish da musulmi, manzo Allah ya koma gida, su ma Quraish suka koma gida. Saboda yanzu ba maganan ɗauka makami. Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya umarci sahabbansa su shiga saƙo da lungu su kira mutane. Mutane aka riƙa tafiya rugage da lunguna da saƙo da ana ta wa'azi, ana ta wa'azi, wannan su je wannan ƙauye, wannan su je wannan ruga, wannan su je wannan, haka haka. Ana nan kawai sai Qurayshawa suka warware alƙawarin su. Sai manzo Allah ya ce awo gangami, wannan da suka karɓi saƙon awo gangami, da aka wo gangami me ka gani? Yawa, sai aka shiga maka cikin salin alin, aka karɓi maka da mutane. Amma da lokacin da ake ta fafatawa, ana ta ƙoƙarin a gamsan Quraysh, sun ƙi su yarda. Da aka dawo aka samu wannan yar huduna ta ɗan lokaci, sai aka shiga kiran mutane. Ka gani? Lokacin gwagwarmayan Imam kuma rahmatullahi, shi ma abin da ya faru kenan. Shi mutane an shiga ƙauyuka ne, an shiga ƙauyuka da saƙo da lungu ne, aka isar mutane zaluncin da sha ke yi. Mutane kuma lokacin da abin ya motsa, mutane suka riƙa ciko tan tebur suna shigowa gari. Kamun ka ce menene, an fi ƙarfin mahukunta. Amma munan kaga mahukunta sun zo sun yi mana abin da ake ce ma software, sun zo sun shiga tsakaninmu da al'umma yanzu. Sai suka sa mana rigingimu tsakaninmu, saboda ka al'umma sun zama 'yan kallo. Maimakon a je a kira al'umman ne a yi gangami, a kisan baki sai gayya, to yanzu mutane sun zama 'yan kallo. Mu kuma yanzu daga rigingimu sai bukukuwa, daga rigingimu da kace na ce da mai da martani da cin mutunci sai bukukuwa, munasaba kaza, munasaba kaza, shikenan mutane sun zama 'yan kallo. Su ba mai kiransu, to ba mai ce masu ku zo ana zalunci, ga yadda ake a fita daga zalunci. Kowa ya aje kayansa, kowa ya yi saranda ya aje kayansa. Daga rigingimu a social media sai bukukuwa. In kaga an taru, bukukuwa ne, buki ne, munasaba kaza, munasaba kaza. Amma a shiga ƙungurmin daji da saƙo da lungu a tsamo bayan Allah masu daskararren imanin nan, a motsa imanin ya yi aiki. Radda a ce ta ce kuma su zo su ba da gudunmuwarsu, duk kowa ya aje kayan aikinsa, ana sauraron Allah ya yi da kansa. Kuma ba al'ada Allah kenan ba kuma. Allah cewa in tansurullaha, yawwa, ba al'ada Allah kenan ba. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. To mu kuma tamu lalura kenan yanzu da muka samu kanmu. Ga program 100% mai kyau, 100%, ya gagara a soke shi, ya gagara a gabayan shi, ya gagara a ɓata shi, ba zai ɓatu ba. Program dan Allah da Annabi gashi dan in ka gwada ma mutum, sai dai ko ya yaƙe, ko ya ƙi abin bisa hasada, ko ya suka ta da gangan, amma ba dan abin ba gaskiya ba ne. Ga program wanda za a tallata, ya ƙi tallata, ba masu talla, ba masu talla, ba masu tallan program babu. Daga bukukuwa sai munasabobi, shikenan. Nan bukukuwa alhamdulillah, munasabobi alhamdulillah, yana da kyau a rayar da su. Rahimallahu man ahya amrana, shi ma wani nau'i ne na ibada. Amma dai gaskiya magana, an ha'inci ko an zalunci sauran al'umma. Sauran al'umma suna da buƙata a isa musu da gaskiya, amma an zalunce su. Komai ya tsaya cak, an zalunci mutane. Kuma ba kowa illa azzalumai da suka shigo cikin al'amarin, suka yi kaka gida, suka yi kaka gida. Amma zai wuce insha Allah ta'ala. Ba dai za a wayi gari babu ba ko an fasa wannan kan mustahili ne wannan, ko ba lura ba. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nasi. Yawa, wannan kwanukan muna cancanza su, yau gare mu, gobe gare su, gobe gare mu, jibi gare su, haka haka haka, har kuma shikenan Allah ya hukuncinsa. Hatta ya hukuma Allahu bainana huwa khairul hakimina. To shine.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa minan nasu man ya'budu Allah ala harfin, akwai wanda ke bauta ma Allah bisa raba kafa. Wa in asabahu khairu dum annabi, in alkhairi ya same shi to sai hankalinsa ya kwanta ya natsu. Wasu mutane lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wasu mutane daga ƙauyuka an sun zo suka karɓi musulunci suka tafi, suka iske dabbobinsu sun yi albarka, kasuwarsu ta yi kyau, su ci wannan addinin da kyau, wannan addinin ya yi daidai. Amma in suka samu akasi, suka sami ibtila'i ko jarabawa, sai su juya baya, sai su juya baya. Wa in asabahu fitina, idan jarabawa ta same shi, in qalaba ala wajhi, sai ya cika wandansa da iska, shikenan khasira dunya wal akhirah, yayi hasara duniya da lahira. Ya rasa duniyan, duniyar da yake nema dai ba samun ta zai ba, ya rasa. Kuma yana addini don duniya. Wal akhirah, yayi hasaran lahira, saboda ana zuwa lahira da imani, shi kuma yanzu ya rasa. Allah ra'ayi. Saboda haka haka mutum yake, haka mutum wannan kuma bai bambanta ba, halayya ce ta dan adam kullum. Wansu da yawa da yake da tabbata akan addini taimakon Allah ne, ba gwaninta bane, ba iyawa bane, ba iko bane, ba ƙoƙari bane gaskiya. Tabbata akan tafarkin Allah wallahi ba dabara bace, taimakon Allah ne, taimakon Allah ne. Wasu da yawa sun shiga jarabawoyi da yawan gaske kuma sun tabbata, wayansu kuma an jaraba kaɗan sun ɓara, wasu ma sun kama gabansu. Wannan ya faru da yawa. Akwai wani lokacin yan Ikhwanul Muslim a ce mashi Aljamalu Sabiru sunansa, suna haka suka su suka mai suna Aljamalu Sabiru. Aljamalu Sabiru, raƙumi mai haƙuri. Shi yana direban tarakta ne, yana goyon bayan yan Ikhwanul Muslim, brother ne, yana goyon bayan yan Ikhwanul Muslim. To irin kama kaman da ake lokacin su Jamal Abdul Nasir, aka kama har da shi, aka je mutum ana sel, an ɗaɗɗaure, wannan suna sel kaza, wannan suna sel kaza, wannan suna sel kaza. Sai dare yayi wajen 1, 2, 3 zuwa 4, to lokacin ake gayyato mutane, sai a ce wane wane, to sai ya ban kwana da sauran abokan zamansa, sai lahira. Sai a tafi da shi wurin torturing ake ko torture, wurin azaba. Sai a dawo da shi cikin nama cikin baro, sai a dawo da nama cikin baro, a zazzage shi bakin sel din, sai kuwa ya shiru, ya jira kuma wani ya jira tan ɗinsa, wane wane. To shi Jamalu Sabiru, saboda shi ba malamin addini ba ne, magoyin baya ne. Saboda haka shi sai aka kira shi a matsayin dan me yake goyon bayan su, aka kama shi. To shi azabobin da aka yi masa ya bambanta, wannan na kawadir ne, na yan gwagwarmaya ne, wanda aka san wannan dan gwagwarmaya ne, wannan mai kira ne, wannan kaza. Za ka ke aka kira shi, aka azabtar da shi, aka yi mai azabobi lau'i daban-daban. Ya ma buɗe baki ya ce masu sannunku ko kaza ma, sai an dawo sal sannan sai ya magana. In ka dawo sal ya ce ƙyale su, abinda suke son ba su samu. Sai ai yana magana sai a maida shi, ai bugu, ai azaban, ai torture gum. Sai a dawo da shi, ƙyale su, ba su samu abinda suke so. Haka da ya gaji aka rabe da Jamal Sabiru.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
To lokacin sha kuma akwai wani gado, shi gado ne ake ɗaura mutum, kwantar da shi kamar ɗan bono. Yara ba san gado ɗan bono ko irin na 'yan makarantar boko wanda ake kwana bisa. Sai a rigingina mutum, a ɗaɗɗaure hannaye da ƙafafu, a ɗaure. Ina irin abin da ake walda ɗin nan, wanda wutan nan wanda ake cu haka ta fito da wata wuta mai gas ɗin me kenan, walda gas ko yawa irin wannan. To ita ake shigowa ana bi ƙarƙashin gadon, ana rewaɗa bayan mutum, yana zillo, yana ihu da wutar gas. Da ita za a shiga tana cu, ana bi ana abin haka. Mun je ziyaran wajen haka inda ana ce mashi Matafu Ibra. Sai aka ce shi wanda ya kwana akan gadon jiya ya zo ya ziyarci wurin ya tafi. Shi ma duk suka yi azabobin nau'i 40 da wani abu na azaba aka mai daban-daban, amma ba su samu yadda suke so ba.
Kaga wannan ana sabati, kaga daga Allah ne. Wannan dubara ce? Ba dubara bace, sabati ne. Wani kawai da an je sel ɗin 'yan sanda aka zare mai ido, shikenan sai ya zubar da makamansa. Da ya je ga katti mabuga mabuga kare ɗauke da bindigogi da jan ido, shikenan sai ya zubar da makaman, bai ƙara motsi kuma, ko ma ya ce ya tuba. Da lokacin da aka kawo 19 April, sai aka kawo wani wanda an san mu tare da shi. To shine sai aka muna kawai sai aka je aka ɗauko mu, muna da ɗaure da ankwa ga ƙafa da hannu. Aka dawo da mu gililili da ankwa da ankwa muka aka zo aka zauna, aka ce ma shi mutumin, aka ce, "Ka san wannan?" Aka nuna ne, aka ce, "Ya san ni?" Sai ya ce bai san, bai taba gani na tun da to gani na ba, ya taba gani na ba. Ni dai a tambaye ne gum da baki da ni zai ce in na ce na san shi, ana ja mishi. To alhali tare muke wa'azi da shi, tare muke. Su sun sani, sun sa ganin muna wa'azi tare. Ce ka ya zai ce ba tun da nake ba taba ganin shi ba. So shi kenan tafiyan kenan kuma sai dai za ana gaisa, alhamdulillah. Ya gani. To wannan kenan. To ai kati mabuga mabuga kati mabuga zo da a riƙe sa filawa a riƙe kunnan mutum. Malam Abba mai hijabi, filawa a riƙe kunnan, riƙe gam. Shi kai ne telan malam da yake shi ke mana dunki lokacin. Ina fitowa sai na ga mutum da sarƙa yana ja ga kafa, dattijo da furfura, gemu matsa, ana matsa kunne da fulawa, amma yana nan kyam har yanzu. To ga gani. To ala ayi hali, wanda da yan misalsalai ne ake bayarwa. Eh, ba abin nan cewa wasu mutane addini suna kallon shi kaman yayi ko kaman wani kamfani na samun abun duniya ko abun rayuwa ko wani mai kama da haka. Saboda haka idan komai ya tafi daidai, to addini ya yi daidai. Idan kuma aka samu tangarɗa, wani ɗan abu ya faru wanda kama aka kore daga aiki, ko kuma aka ƙwace jari, ko aka ƙwace mata, ko aka kore daga gida, baba ya ƙwace gidansa, ko wani mai kama da haka, to shikenan kuma sai ya ribas, sai a yi ribas. To wannan ba kan shi faru ba, an yi tuntuni, gashi na ana ba mu labari yanzu cewa cikin mutane mutane kala kala ne. Kamar yadda muka ga wancan na farko wanda yake jayayya da samuwar Allah da lahira, wannan kuma yana jayayya domin ya batar da mutane ba tare da wani littafi mai haska mashi hanya ba. To kuma haka akwai wasu mutanen da su kuma yadda suke kenan, sun raba kafa ne. Yawwa, in sun ji kaya kaya su yi waje. An lura ai. Saboda haka tabbata a tafarkin Allah ba wayo ba ne, ba dubara bace, taimakon Allah ne. Yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit, sai ce mi, fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah ne yake tabbatar da mutum a rayuwar duniya, haka kuma lahira in an zo wurin tambayan kabari da wani kiri da munkar, shi ma nan Allah ke ba da dama a tabbata har a iya karɓa musu. So ba hannun mutum a cikin wannan. Dogaron mutum ga Allah da tsarkin zuciyarsa da dai gwargwadon abin da yake na amala salihati su suke taimaka masa. Ko ba lura ba. Wayansu kuma sai zama an goga an goga an bar su. Duk muna da su, ga su Mallam Gwandana, wanda har yanzu dukan da aka yi masa har yanzu shi ke wahalar da shi, shekara 31 yau har gobe. Amma alhamdulillah, ya ce bani ya ga manzon Allah ya ce mashi kai haƙuri, insha Allah kana da babban sakamako. Huhunsa guda ƙwararri ya riga ya tafi, yana rayuwa da huhu guda ne saboda duka.
Muhammad. Salli ala Muhammad. Ali Muhammad.
Saboda duka huhunsa guda, kusan huhun ma kawai da shi yana rayuwa ne bisa mu'ujiza kawai. Manzo Allah ya ce kai haƙuri, insha Allah ai Allah ya karɓi, ai Allah ya karɓi abin da kai. Eh, gashi ana ta rayuwa, ana ta gogawa haka, amma kullum ba lafiya. Wani lokaci ta aman jini, likitoci sun rasa yadda za su, har sun ce a haƙura. Shi likitoci sun ce ya haƙura kawai da magani, ba zai warke ba kawai, amma kuma yana ta rayuwa. Allah ba mu sabati da istiqama. Wannan kenan. Wannan 'yan misalsalai ne na abin da muke karantawa aikace. An lura ai.
Galiban masu tafsiri in suna tafsiri tarihi suke bada, sai su baka tarihin wani an yi kaza lokacin kaza, sahabi kaza da sauransu. To mu ga su hayyan wa afiyan muna bada ga abin da ya faru akan addinin, ko ba lura ba, hayyan wa afiya ga su raye yanzu muna tare da su, ga abin da ya faru kuma mutane an sani. Amma da yake ba abu ne da za a yi talla a yi kirari ba, don Allah ake yi. Saboda haka amma ba laifi a ƙarfafi ƙara ƙarfafa imani ta hanyar irin wa'annan laburburan. Mutane za su iya samun ƙarfin gwiwa da kuma abin nan dakewa akan abin da ake akai. Fatan mu Allah ya karɓa. In qalaba ala wajhi khasira dunya wal akhirah. Wancan shi duk imanin ne baki ɗaya suke watsarwa. Mutum ma'ana sai fita daga musulunci ya koma addininsa na gargajiya, wal iyadhu billahi. Wannan ko muna magana ne akan mutane Allah ya ɗora su akan nau'i na shiriya, kuma sai su watsar da shiriyan su koma wani abu daban. An lura ai, tunda already dama mu alhamdulillah an same mu da imanin mu, muna da imani da Allah da ranar lahira, amma ga shiriya ta zo mana ta yadda za a amfana da wannan imani din. Saboda haka mutane sai mutum ya amfana da wannan imanin ta hanyar tarbiyyan ita wannan tafiya ta addini. To so da yawa wasu in suka ji matsi sai su watsar da wannan, sai ka tsince shi kuma sun koma gara ma da gara kamun su fara ma. Itma annabihi wa in asabar fitina, shine in ya samu jarabawa, in qalaba ala wajhihi, sai ya juya fuskar sa ya bar addinin. Wannan aya ta sauka fi ba'd al-a'rab alladhina aslamu, wasu mutanen ƙauyen da suka musulunta. Fa idza tafaka li ahdihim ma yu'jibuhu min malin wa waladin, in ya samu abin da yake so na dukiya da yaya, qala hadha dinu hasan, sai ce wannan addini ne mai kyau. Illa in kuma ya samu akasi, aka jarabe shi ta sha'ama, sai ya ce addini shu'umin addini, ya shiga shu'umin addini. Kawai dangin wasu ke cewa wanda mutum ya fara harka sai a ce wai ka shi nan da ka gana kana ta harkokinka, amma tun da ka shiga cikin mutanen nan yanzu ga nan ka koma duka ka rami, ka lalace, abin naka duk ya ƙare. Su mutane dai sun ɗauka kaman haka nan ne. Ai akwai ibtila'i, akwai jarabawa. Allah ta'ala kan jarabe mutane, ya jarabe ka da abin da kake so, ya raba ka da shi, ko kuma ya haifar samar maka da matsala, ya ga irin yadda za ka yi haƙuri. Allah fa ba zai bar ma kana Allahu liyadhur mu'minina ala ma antum alaihi hatta yamiza al-khabitha min at-tayyib. Allah ba zai bar mu'minai yadda suke ba haka, sai ya bambance, sai ya tantance. Jarabawai daban-daban, wani a jarabe shi da gida, wani da mata, wani da iyaye, wani da abokan aiki, wani da lafiya, wani kowa da irin jarabawan da za a yi masa. Liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, sai an tantance wane ne na kwarewa ya bar gurbi. Wannan kenan. In qalaba jali khatar dunya wal akhirah, zalika huwa al-khusranul mubin. Wannan ko shine hasara babba mabayyaniya, a ce mutum ya rasa duniya, lahira kuma ba tabbas, lahiran kuma ba tabbas. A cikin jawabubukan su malam suke cewa duk mutumin da ke kauce ma wahala a cikin addini, ya ce shi baya sanya wahala, to kaman yana kauce ma hanyar shiga aljanna ne, domin ba a shiga aljanna sai an sha wahala. Na farko annabawa da manzanni sai da suka sha wahala, mabiyan sai da suka sha wahala. To idan mutum shi baya son ya sha wahala, to abin da yake cewa ya haƙura da aljanna wasu su ɗauka. Shi abin da yake cewa kenan. An lura ai. Mutum shi bai so ya sha wahala. Akwai wani wanda muka yi magana da shi, shi ma irin wannan ya ce gaskiya ni ba na so a kama ni, ina dai ba da ilimi, ina zan na in ba da ilimi, amma dai ni a kama ni a kai ni a kulle ba ni iya wallahi. To ai sai ka iyakan naka daidai, ka ba da ilimin yayi, ilimin daidai ne ka ba da ilimi ji ne. Ya da'u min dunillahi.
يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد.
Ya da'u shi wancan da ya bar addinin kwata-kwata ya koma gargajiyansa lokacin abin nan wahayi da aka aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓa, kuma daga baya ya ji matsi ya watsar. Ya da'u min dunillahi, sai ya koma yana bautar wani Allah, ma la yadurruhu, abin da baya amfana da shi, shine gunki. Sai ya koma kuma ya koma yana bautar gunki, bayan ya ga haske ya koma cikin duhu. Wa ma la yanfa'u, abin da kuma bai amfana da shi, bai cutar da shi, bai amfana da shi. Zalika huwa ad-dalalul ba'id. Kai wannan shine bata, manisancin bata. Manisancin bata. Binnan a ce tsakanin haske da duhu, Mutum na cikin haske kuma ya bari ya koma cikin duhu, ai wannan batan ya kai bata ko? Wato shine yana cikin haske ya koma bata. Ya da'u.
يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير.
Ya da'u laman darruhu, yana bautar abin da cutarsa a qarba min naf'ihi yafi amfaninsa yawa. Mana yana bautan gunki domin ya shiga tsakaninsa da Allah ya zama masa mai ceto. An lura ai, to kuma ba zai cece shi ba. Abadal mushrikul asnama liyantafi bi ashafati hayumul qiyama, yana bautan gumaka dan ya amfana da ceton wannan gumakan gobe kiyama. Fa umila bi khilafi qasdihi, sai aka yi masa mu'amala da sabanin abin da ya nufa. Haifu kanat sababul mujib li azabi, sai zama bautan Allah ta zama bautan gumakan ta zama masa dalilin shiga azaba, shiga tasku. Ya da'u liman darruhu aqrabu min naf'i, yana bauta abin da cutarwarsa yafi amfanin sa, ya kusa nan da na cutarwa yafi amfanin. Labi isal maula, tir da al maula majibanci, tir da abin da ya jibanta, tir da abin da ya goya ma baya, tir da abin da yake ganin shine ubangijinsa. Wala bisal ashiri, tir da as-sahib, wato ma'abuci, wannan da ya abota a matsayin shugabansa ko jagoransa ko kuma ubangijinsa. Saboda haka tir da su, bi'sal maula wa bi'sal ashir, tir da mai taimako da ya ɗauka, tir da sahibin da ya runguma a matsayin shine komai nasa. To sai Allah ta'ala makin sarki ya ce inna Allaha yudkhilul ladina amanu.
إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار إن الله يفعل ما يريد.
Inna Allaha yudkhilu alladhina amanu, Allah yana shigar da masu imani wa amilus salihati, masu aiki nagari, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai da ƙoramu suke gudana ƙarƙashin su. Inna Allaha yaf'alu ma yurid, Allah na aikata abin da yake so. Imani a nan yana nufin wato imani da Allah da manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Imani ana iya kasa shi gida biyu. Akwai imani wanda yake wato a dunkule, akwai imani a warware. Imani a dunkule shine duk mutumin da ya shaida la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, to wannan mutumin mumini ne. Sawa'un ya san dukkan abin da manzon Allah ya zo da shi ko bai sani ba, ya gane ko bai gane ba, a dunkule shi mumini ne. Kuma in ya gina aikinsa bisa kyawawan ayyuka to zai dace, zai dace insha Allah, zai shiga aljanna daidai gwargwadon aikinsa da gwargwadon rabonsa a ciki. Wannan shi babu shakku a cikin wannan muttafaqun alaihi ne, cewa duk wanda ya ce la ilaha illa Muhammadur rasulullahi yayi aiki mai kyau, to akwai yiwuwan dacewa ta tare da shi, kuma yiwuwan dacewan ya fi rinjaye fiye da yiwuwar rashin dacewa din, sai dai in shi ne ya ɓata rawansa da tsalle, wal iyadu billahi. Wannan shine imani a dunkule. Akwai imani a warware. Imani a warware shine kamar yanzu misali sai a zo a ce maka cikin imaninka da kace la ilaha illa Muhammadu rasulullahi, to kuma manzon Allah yayi wasici, yayi wasiya cewa in ya bar duniya ga wanda za a bi a madadinsa, ga halifofinsa, ga kuma abin da ya ce, ga irin koyarwa da ya bari. Sai mutum ya shafi ƙiya. To wannan fa akwai iskali, wannan fa akwai iskali. Kuma in ka tambayi dukkan malamai za su ce annabi yayi wasiya, za su ce yayi wasiya. Annabi ya bar halifofi, ya bar halifofi. Su ake bi, mutane shi suke bi. To tun duniya kenan. A tun duniya, a to lahira kuma fa, in an je lahira, idan aka warware aka ce wannan ma annabi ne ya ce, wannan ma annabi ya ce, wannan annabi ya ce, mutum ya tsaya kwana-kwana ko falsafa ko soshe-soshen ƙiya, to fa ya jefa imaninsa cikin hatsari, ya jefa imaninsa cikin hatsari. Amma a dunkule duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah mumini ne. Ya san cewa manzo Allah na da khalifofi ko bai sani ba, ya san cewa manzo Allah ya bar wasiya ko bai ba, duk wannan shi mumini ne mutlakan kawai. Saboda ka in yi aiki mai kyau zai dace.
Amma idan aka warware mashi aka ce ai ba kaji, ai cikin wannan imanin akwai wasici, akwai halifanci, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, sai ce kayya kayya kuma yaushe, ai wannan kaza kaza, yayi comment. To yanzu ya ai kaga kamar yana ƙoƙarin ya reverse ne ko yau ko ya soki abin da ya yarda da shi. To shine, to Allah ya sa mu dace. To shine Allah ta'ala ya ce Allah ta'ala ya yi alƙawarin shigar da masu imani wa amilus salihati, wanda suka yi aiki nagari, jannatin tajri min tahtiha al-anhar, aljannatai da ƙoramu suke gudana a ciki. Inna Allaha yaf'alu ma yurid, Allah na aikata abin da yake so, ma'ana ya san waye dace ya matawfiki, wa zai shiga aljanna, wa ke ba zai shiga, wannan duk sanin Allah ne. Man kana
من كان يظن أن لن ينصره الله في الدنيا والآخرة فليمدد بسبب إلى السماء ثم ليقطع فلينظر هل يذهبن كيده ما يغيظ.
Man kana yazunna allan yansurahu Allah, wanda ke tsammanin Allah ba zai taimaki annabi ba. Wannan daga bangarori guda biyu. Bangaren muminai suna ganin cewa munafukai kenan. Yawa, ɓangaren munafukai suna cewa anya anya wannan abu fa zai kai labari, ana ta cin abu amma kafirai ga su suna ta azabtar da mutane, anya wannan abu zai kai labari, karfa mutanen nan fa su maido martani fa, in suka maido martani ba mu san yadda za a yi ba. Suna jin takaici. Ko kuma cewa a'a, su kafirai ne ke cewa ya kamata a ce to fa sun ɗauke wutarsu ta bi su har lahira, tun da haka suke so. Mu ci gaba. To, man kana yazunna allan yansurahu Allah, wanda ke tsammanin Allah ba zai taimaki annabi ba sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ko cikin munafukai ko cikin su kansu zunzurutun kafiran wanda suka kagar manzon Allah ya bar duniya su huta, cewa Allah ta'ala ba zai taimake shi ba. Falyamdud bi sababin ila sama, ya daura igiya sama, ko a rufin gidansa, ko a jikin wata itaciya, ko in zai iya cikin sararin samaniya, ya je ya daura igiya ya makura wuyansa saboda haushi. Falyamdud bi sababin ila sama thumma liyaqta, sannan ya yanke igiyan. In ya daure sai ya yanke igiya. Hal yusibanna kaidu, falyanzur hal yusibanna kaidu ma gi, wannan abin da zai yi zai tafiyar da fushinsa, fushin da yake na jin haushin manzan Allah, inda zai rataye kansa ya faɗo, sai fushin ya tafi, sai ma ya ƙara kurma kaza kansa ko. To shine wal murad bis sababi huna al habl, igiya kenan. Wa bis sama'i ma yu'allaqu bihi al habl saqafan kana aw ghayruhu. Abinda ake nufi da abinda ibn nan ya rataye kansa a wani rufi, ko na zaure, ko na itace, ko ma na menene. Wa bil qata'i al khanq wa shanaq, falyaqta shine ya makura kansa, ya intihar, suicide. Wal ma'ana man nazala bihi nazila wa daqa alaihi makharajuha, ko kuma a'a, ko da mutum kashin kansa ya tsinci kansa cikin wani halin kakanikayi da halin lalura, yayi addu'a, yayi addu'a, yayi duk hanyoyin da zai bi, komai ya toshe. So abinda ake kira ga mutum mai irin wannan shine tawakkali, dogaro ga Allah, da mai da al'amari ga Allah, da ci gaba da addu'a. Allah yana sani, kuma wata rana zai kawo inna ma'al usri yusra, Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. To duk sai ya watsar da wannan nassin, da wannan haƙurin, da wannan nasihohin, duk ya watsar da su. Allah ta'ala ce to in ba zai haƙuri ba, to ya rataye kansa ya gani in buƙata za ta biya. Ya makura kansa ya ga in buƙata za ta biya. Wa baqa alaihi makharajuha, ya rasa ta inda zai fita. Wai ismin aunillahi fid dunya, ya rasa taimakon Allah a duniya, wa thawabihi, da ladansa, fil akhirah, ya rasa taimakon Allah a duniya, ya rasa a lahira. Wanda ake buƙata da zai yi haƙuri ma'a sabri, ya zama ya samu taimakon Allah ta hanyar haƙuri. To idan ba zai iya haƙura da ibtila'i na Allah da jarabawar Allah ba, na abin da aka jarrabe shi da shi, Kaga wannan bangarori guda uku kenan: ɓangaren zunzurutun kafirai, ɓangaren munafukai, da ɓangaren muminai wanda sukan kawo wannan wuya da al'amarin Allah. Wani bai iya samun matsala ba, da matsala ta kai mashi ko ya zari kaga yana sabbatu, ko ya shiga duka, ko zage-zage, ko ya sha guba ya mutu. Shi da sai ya ga cewa shi in ya mutu duk ya fi masa sauƙi. To shine ake cewa idan mutum ba zai dogara ga Allah ba, ya haƙuri ya ga ƙarshen matsala, to ya rataye kansa ya ga in matsala za ta wuce. Ba ta wuce ba. Wanda ke ganin Allah ba zai taimaki annabi ba, saboda haka yana jin haushi kada ya ga radda annabi zai nasara, to ya rataye kansa. Ko ba lura ba? Munafukan da ke ganin cewa za a zo a rutsa da musulmi, shi ma a rutsa da shi, saboda haka ya bar al'adarsa da addininsa da ya zo cikin mumine, kuma yanzu za a kunyata shi, zai zama cikin hali kamammu ko kasassu, to shi ma ya rataye kansa ya huta, ya gani in buƙata za ta biya. Kaga hanya ƙwaya ɗaya ce, shine tawakkali da haƙuri, tawakkali da haƙuri da tafiya ba daɗin haka nan. Ai ba daɗin, ba daɗin aka zo inda ake ko? Yawwa. Ai ba daɗi, ba daɗi a Makka aka shekara 13 ba daɗi. Aka zo Madina aka shekara 10, haka ake ta goga, ba radda aka ji daɗin. Amma dai alal aƙalli alƙawarin Allah ya tabbata, an samu nasara, mutane sun samu imani kuma sun koma wurin Allah cikin nutsuwa. Wannan kuma shine babban riba. Yawwa. To mutum na ganin ba zai samu mafita ko matsala ba ta ƙarewa, to ya kashe kansa ya huta. Amma mu muna fata matsala za ta wuce, saboda Allah ta'ala madaukin sarki ya ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk abin da ya zafi wata rana zai sanyi, ko ba lura ba? Ko ta wuce kana nan a wayi gari ba ta nan ta zama tarihi, ko kuma kai ka wuce cikin imani, da imanin ka ya zama ka tafi, shikenan. Ba matsala ba ta wuce ba, matsala ta wuce. To masha Allah, ga wani ahlul khair nan ya shigo da generator sabo. Barakallah.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
Salli ala Muhammad Ali
wa ali Muhammad. A gaida ahlul khairi. Barakallahu. To haka muke buƙata. Wato kaga wannan fa yanzu duk addu'o'in da aka yi, na ji duk suna cewa Allah, Allah shi albarka, Allah shi. To wannan har ya maida kuɗin, har ya ci riba, har an biyo shi bashi ma. To ai bakunan da na ji sun ce Allah saka da alheri suna da yawa. To kuma ba a san bakin wane ne ba. Ni ballanta na bakunan azumi, alhamdulillah. Shi yanzu wannan shi har ya karɓi a walajansa, amma sai ya wuce ku.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma
Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Insha Allah. To falyamdud bi sababin ila sama thumma liqta falyanzur hal yudhhibanna kayduhu ghayzuhu ma yaghiz kayduhu ma yaghiz. Ya gani makircin sa, kullakullansa wannan zai kau, ko fushin da yake ji da haushin da yake ji na manzon Allah da ganin cewa Allah zai bashi nasara zai kau, ba zai kau ba. Wa kadhalika.
وكذلك أنزلناه آيات بينات.
Agogo na ko ya tsaya ne?
وأن الله يهدي
Da minti 12 agogo na ya tsaya. Wa kadhalika anzalnahu ayatin bayyinatin, haka muka saukar da alqur'anin nan ayoyi filla filla, shine bayyinat. Wa anna Allah yahdi man yurid, Allah ta'ala irada sai yake shirye da wanda ya so. Kar kaga mutum cikin shiriya ka ɗauka haka nan ya zo, Allah ne ya zaɓe shi. Ba wanda ya sai ya shiga cikin shiriya Allah sai in Allah ne ya so. Ko ba lura ba? Wanda duk kaga ya kama hanyar shiriya to irada Allah ce. Wa anna Allah yahdi man yurid. Ayatun bi hujjajan wadiha, hujjoji mabayyanu ala tauhidi wal ba'th wa ghairi zalika, wanda suke nuna tauhidi da tashin alkiyama da waninsa. Wa anna Allah yahdi, Allah na shiryarwa ila hadhihi al-ayati al-bayyinati, mutun ya saurari alqur'ani ya mika masa wuya, ya yarda da shi, ya masa tasiri. Wannan sai da irada Allah, ba dubara bace, ba wayo ba ne. Wa'insu aka sabkar da alqur'anin nan suna raye tun daga Fatiha har Bakara har Nasi, duk ba wanda ba su ji ba amma ba su yarda ba. Wa'insu kuma sun ji, an haife su ciki, sun yarda, suka zo suka yi ma addinin zagon ƙasa.
Wani ma ya rataye Qur'anin, ya sa kibiya ya ta harbin Qur'anin, ya masa kace kace, ya warwatsar da shi. Da da'awan musulunci, kujerar da yake zaune da sunan musulunci yake zaune, ana ce masa Amirul Mu'minina. Ashe kaga rabo ne wannan, la yahdi man yurid. Mu da ba mu ga lokacin saukar da wahayin ba, ba mu rutso wannan lokacin ba, mun gani, mun ji, mun gani, mun yarda. Muna fata Allah ya raya mu akai, ya karɓi rayuwar mu akai, ya tashe mu akai.
Salawatu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ka gani.
Allahumma salli ala Muhammad.
Insha Allah za mu tashi innal ladhina amanu wal ladhina hadu, aya ta 17 bi iznillahi ta'ala.
صلوات على محمد وآل محمد.
Insha Allah.